Akwai wata rana ba zan taɓa manta ba, na zo gidan rediyon nan Dala kenan. Mun yi wani shiri da na bayyana cewa ni matsalata a soyayya ba na son ƙunshi wanda mata suke yi. Hakan ne yasa na shiga NAPEP, kuma sai muka haɗu da wasu mata guda biyu, har shi mai NAPEP ɗin na uku, ni na huɗu. To biyu suna sporting ɗin cewa bai kamata namiji ya zama haka ba. Ita guda ɗaya daga ciki sai ta nuna cewa a tana so, ai Allah zai iya halitta, wani dama zai zo yana son abu, wani baya so, mutane ba su taɓa zama ɗaya ba. To ana haka ne da na ji ban yi yamma na sa baki ba, sai na ce musu ai ni ne wannan ɗin. To shikenan magana sai ta ci ƙarfi haka, muna tafiya har sai muka je lokacin da na za su sauka zan sauka, sai muka yi exchange number da ita wannan nake sporting ɗina haka, ta ce tana da shawarwarin da za ta ban ya za a yi na dawo son kunshin nan da mata suke. To haka dai muka shaƙu dai muna waya haka, tunda ma layin da muke da ita ba tazara ba ce ba, daga Brigade ne zuwa Tudun Murtala haka. To shikenan haka haka dai komai yana tafiya. Gashi ta take cewa, nake cewa har yanzu baki ban shawarar nan ba, sai take cewa eh za ta bani yanzu in na samu mace wadda ko ya take in ta ce ba ta son ƙunshi zan iya soyayya ita. Na ce eh zan iya mana, amma
Amma misali kaɗan bambancewa mai sauraro, akwai fulawa da mata suke yi ta zamani, akwai kuma ƙunshi wanda muka ga iyaye da kakanni suna yi tun a baya. Wanne ne daga cikin baka so?
Gaskiya duka ba na so, amma wanda na fi rashin so din wannan kunshin da iyaye da kakanni din.
Wannan gundulmi yake ce mai komai kaga an caɓe hannu da lalle.
Na'am, shine ba na son wannan gudulmin dan.
Kai me yasa baka so?
Wallahi halitta ce, dan maman mu ma ta yi ta haƙura, ta fi shekaru 5 haka ba ta yin ƙunshi, ni kuma hakan ne ke sa ma nake ƙara yin ta, saboda abin da ɗanta baya so ita ma ba.
Amma ga misali wani hali kake shiga inda kaga wannan ƙunshi?
Wallahi tashin zuciya, daga tashin zuciya kuma in dai zo ba mamaki ba wani abu ba ne amai ya zo maka a lokacin. To kawai shi yasa ni ba na san shi.
To ya ta kasance tsakaninka da wannan budurwa?
To haka dai muna tare sai ta ce to ita ba za ta yi rayuwar ta ba ƙunshi, za ta zo. Ce alhamdulillah na ji ina son ki. To na zo muna soyayya sosai haka haka. To ana tafiya ana tafiya, wata rana sai na zo sai ga wani ya zo, saboda shi ya fi ni ƙarfi ma a lokacin keke ne nake hawa, shi kuma da mota ya zo. Ya kira ta, nake cewa ba za ta ba, ta ce dai za ta ji in ji me, ai ba wani abu ba ne, ta dai irin dai ta dan galamance mutum haka, ni ma na yi ci ta je. Ta je ya gama suka tafi. A za'in na bar su a wajen da na tafi, raina bai daɗi ba. Washe gari haka wata rana ya ƙara dawowa, na fara damuwa dai akan abin da yake faruwa da ni da shi. Take cewa ai ba wani abu ba ne ba, kawai dai wannan just for wannan ne nema ne, kuma ni ta sani.
Amma ga misali in kuna zaune in ya zo dole sai ta ce ta kula shi?
Gaskiya za ta ji. To ni kuma wannan ne yake min ciwo, shi yasa.
Kana ɓata lokaci a gun shi ko kuwa?
Sosai, sai na fi minti 15 haka 20, wani lokacin kawai sai zan ce mata ni na tafi. To na ga canji dai sosai fiye da da.
Amma me hakan ya alamta ma?
Kawai ba ta yi na, ta daina sona, shi yasa na yadda.
Wataƙila saboda kamar da ka faɗa a baya cewar wani mai ƙarfi ko mai hali ya zo?
Alhamdulillah, uga da mota yake zuwa, ni kuma keke ne, kaga ina ruwa ai. To hakan yasa wata dai nake ce mata kawai abin da zai faru duk ran da zai zo kawai ya tafi, ni kar ki ce na zo, shi kawai ya zo shi.
Ma'ana dai kada ku haɗa ranar zuwa kenan.
Alhamdulillah, saboda abin yana min ciwo.
Kai baka ji cewar tunda wataƙila ga wasu hanyoyi da ke nuna ma na kamar kora da hali kawai ka haƙura ka rabu da ita ba?
Eh, akwai abin da nake tuna. Kaga na daɗe ina neman mawaƙun shi, to ita kuma matan nan ta ce za ta yi da rayuwar da ni a haka, to shi yasa nake gudun gabuwan nan. Da
Kana ganin cewar ka rabu da ita ba za ka haɗu da wadda ba ta son ƙunshi ba kenan?
Haka ne, saboda an sha gwagwarmaya a baya ma akan haka, har sharuɗa aka samu cewa in ina so a ci gaba da ni in so ƙunshi, in kuma bana so shikenan in tafi. To haka na haƙura na tafi.
To me ya kasance a gaba?
Wannan saurayin nata bayan na zo, to tunda mun yi da ita mun daina ma haɗuwa ranar da zai zo da shi, kawai sai ta sa ya zo, na zo, suka zo tare da ni, ya dinga ba ta umarni ta ce kaza, abu dai na ba daɗi, a ya za a kore ni yanda ka san wani ubanta.
Kamar me da me wanda zaka faɗa mai sauraro wanda zai gamsu da cewar eh an fa kore ka, koran ma kora da hali?
To yanda ka san fim, ki gaya mai cewa za ta ce ki gaya mai cewa wannan kawai ya haƙura, ba shi kike so ba ni kike so, wa'innan samari ne yan ƙarya, ba abin da suka zo da shi kawai yaudara ce kaza da kaza. Ya dinga gaya ma duk ta yadda da haka. To abin da ya ban ya ki so samu rai kawai cewa take yake cewa kawai rukunin mu da haka muke, wai samariyan ƙarya, mu ba aure muka zo yi ba, kawai dai ya zo ya bata miki lokaci ne. To abin da ya faru kenan, haka na haƙura, abin yana min ciwo dai haka haka. To bayan na bar ta kuma a za'e na zo na samu wata dai, ita ma gaskiya dai ba zan ce muku ba ta san kunshin ba, tana so 100%. To amma dai mutumin da yake da nutsuwa da ya san me yake, ta cancanta duk wani qualities da ake nema, ha qualifying a wajen ai soyayya da ita, ta san me take, tarbiya shine ka halayya ka samu mutum. To haka muna tare haka haka dai. To kuma dai kuma ya fara canza, zan wuce ta layin wani lokaci tunda abokina akwai a ƙasa kawai wata kuma shine ya aka yi aka yi magana ba ta ɓuya, an ce ko binne ta kai wata za ta fito, ashe sun rabu.
Me ya kawo shi?
Kafin nan ai ita wannan kace tana son ƙunshi 100%. To ya aka yi ta kuma da baka son ƙunshi?
To, ai a baya na gaya ma ba a samun mace ma ƙunshi, tunda na riga na yi give up gaskiya cewa is hardly na samu wannan wanda ba ta son ƙunshi. Shi yasa na wato tunda ɗabi'a ce a haka, ni zan yi ƙoƙarin a ce na fara son nashi, amma fa ban san ta inda zan fara ba.
Kuma yanzu baka fara ba?
Ban fara ba.
To amma misali ai ita wannan wadda kace ka da ita tana da tarbiyya da dai abubuwan da ka faɗo, kace tana son ƙunshi, shine muke so mu ji cewar ya kai ya haƙura kai kake soyayya da ita, ko kuma a'a saboda tsabar sana take ma ita kuma ta haƙura da ƙunshi.
Gaskiya ba ta haƙura ba. Ai shine mahali shahid ɗin ma da na zo kenan a ban shawara in so waccan wannan da take gaba da take son kunshin, saboda ita waccan tana cewa wuri take cewa ita da dace da ni, tunda waccan har yanzu tana son ƙunshi ita kuma ba ta so.
Ai ga misali baka faɗa mana yanayin yadda Hauwacin ta dawo gare ka ba.
Yadda ta dawo, to shi wancan bayan ta kwaɓe haka haka dai na taɓa jin labari ke cewa a ka ji fa a wal kenan abokina ke cewa ka ji fa mutum ne ka kaza da kaza, ai ba sa tare da mutumin nan. Yace to shikenan, Allah ya ka taki gona, Allah ya kowa da rabon shi. Sai wata ana haka kawai sai ga wayarta, ya aka kai ne? Nace eh ni ne dama kana nan. Nace ina nan. Shine tana son nema na a gidansu. Nace a kai ni kuma anya ba batan kai kika ba ko wannan ba? Tace a no ni ne. Nace gaskiya to ba zan samu dama zuwa ba, zan sa lokaci. Jan aji dai ni ma namu na samu dama dole zan yi a haka ne. To haka dai wata naƙi zuwa sai ta yi tattaki ta zo, suka hado da shi da awwalin nan suka zo suna magana, ni kuma haka dai na haƙura na je.
Ma'ana ta dawo da ƙoƙon baranta gare ka?
Sosai, na dawo in tsaya inda aka ci gaba, kuma ita babban kuwanta ai ita za ta yi rayuwar da ni ba ƙunshi, kuma ba wannan na gano cewa kunshin ma lafula ne akan a ce ka samu wani matan da ba ta iya tsayawa son ka tsakaninta da Allah.
Ma'ana wadda wataƙil in dai wani wanda fi ka za ta iya korarka ta karɓi wancan.
Alhamdulillah, to ko shine abin da na duba cewa kawai Jos ya kamata ni ma na uwa da ita waccan da take son kunshin, duk yanda zan yi ƙoƙari, in magani ne ma ni zan nema inda akwai, in shawarwari ne zan yi ƙoƙari na bi.
Ga misali yanzu a wani mataki ake da kai da ita tsohuwar budurwar taka?
Gaskiya ba magana koma insha Allah haka.
Amma kuma a'a tana ci gaba da tunkarar ka cewar ka dawo, ko kuma a'a ita ta ga cewar hankalinka ba akan take ba ta haƙura?
Ba zan ce ta haƙura ba, dan har yanzu tana kira, tana kira, tana message ta haka haka, to kuma kawai shine.
Kai wacce ka fi so?
Ah, wannan nake so, yarinya mai hankali kenan shi to.
Amma baka taɓa jin irin tsohuwar soyayya ta tashi ba tsakaninka da waccan?
Gaskiya ba ta tashi ba, ai abin ne yana da wahalar al'amari ba a ce namijin wanda shi zai zo dinga ba ta umarni cewa wai kai ce kaza ta yanzu ka san fim fa ya ba ta umarni ta faffaɗa min haka.
To yanzu ta janye ko kuwa?
Eh, a yanzu ba ta janye, amma ni kuma ba zai aiki ba gaskiya.
Ma'ana ta janye da soyayyar da take ma, ta haƙura tunda ta ga inda hankalinka ya karkata?
Ba ta haƙura ba, saboda kwana biyu da ya wuce ma da sallar nan ma sun zo gidanmu, to amma ni kuma na nuna bana nan, saboda in maman ma ta ji ai faɗa za ta mu.
Yanzu wata shawara kake nema?
Shawara da nake nema, to ba sauraro gaskiya dai babban shawara kawai ina so ya za a yi na dawo son ƙunshi, bi ma in magani ne ma, in ma me ni dai a magari gaskiya zan yi ko me zan iya.
Amma misali wani sai ya ce to tunda ita waccan akwai soyayya tun usuli da kuke da ita, zaka iya haka haɗa biyu ka aure su?
Kai gaskiya ba na ban a media nake ba, na ce ni mijin mace ɗaya ne kawai, ba da ra'ayin wai auren mata biyu.
Ko kaɗan baka jin son waccan ta farkon yana dawo ma?
Ya tafi kawai, ai abin ne yayi.
Hanya to kai ma a ce kana son ta kuwa, an ce fa da tsohuwar zama ake magani.
To aka Hausa suka ce, amma Bahaushe yana ƙoƙari wajen haɗa magana. A nan gaskiya ya yi fel.
Kana so ka ce baka gamsu da wannan karin magana ba?
Eh, a nan Bahaushe ya yi fel gaskiya dai.
Da sabuwar zuma ma za ta yi magani ke.
Ta ma fi magani, ai sabu ai ba haka haɗa.
Hanya ba dan akan gaɓar samun sabon kake ba?
Ba shike a ba haka ba ne ba, ai wanda ya dake ka shine uwa abba, kuma kawai dai wanda ya dake ka shine uwa.
Ka duba sadaukarwar da ta yi a baya a haɗuwa bakwai a da sau, kuma ta nuna tana son ka tayar da kuma na san wata ita ce ta fara nuna sha'awar cewar tana son ka.
Of course ita ta fara nuna.